To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda tana kuka kamar ranta zai fita, amma ko kallon ta Baffa bai kuma yi ba. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Zura da ke kan wheelchair nata, polisa sun fito da ita, ta ce wa Ra'is, "Ya Ra'is, dan Allah kar ka sake ni. Ka yafe min idan na fito daga gidan yari mai zaman aure da kai. Don girman Allah." Smith ya yi a shaƙiyance ce, "Wani aure? A garin ubanwa aka yi aure na da ke? Dama dai kin cire wannan tunanin a zuciyarki. Domin kuwa babu wata aure tsakaninmu. Babanki shaida ne. Abba ma shaida ne cewa ba a ɗaura wata aure ba. Kun ɗauka ni kuke juyawa, ba ku san tsina kuke ta rawa ba. Oya, go and live your best life a prison. Ina miki fatan gyaruwa a can ɗin." Kasa kuka ma Zuran ta yi, lalle Allah ya nuna musu ikon su a yau ɗin nan. Ana cikin haka sai ga Mama Bilkisu da wani dattijo sun zo wurin. Haulatu na ganin sa bakin ta ya fara rawa, ta ce, "Baba Shehu." Gaisawa suka yi da mutanen wurin cikin girmamawa. Kallon Haulatu yayi da wani irin idon tsana da kyama. Ya ce, "Mushrika kawai. Haulatu, na yi nadamar haifanki a duniya. Allah ya isa tsakanina da ke a wannan rayuwar. Dama an yi barin cikin ki ne da Allah ya sa hakan ya fi. Ki sani daga nan babu ni babu ke har gaban Allah. Na yanke duk wata zumunci da ke tsakani da ke. Ke ba ‘yata bace, ni ba mahaifinki ba ne." Ummu sai kuka kawai take. Har ga Allah, ko maƙiyinka ba za ka yi masa addu'a irin wannan rana ta bayyana a gare shi ba. Gaskiya Haulatu ta bata tausayi matuƙa. Tana kuka tana magiya haka aka ja ta zuwa police. Aka cusa ta a ciki. Tana kallon mutanen suna tsaye, wasu da farin ciki akan fuskar su, wasu kuma da baƙin ciki da tausayinta. Rayuwa kenan. Ta aikata mai kyau. Ka aikata mai kyau, kai ma zaka ga sakayyarka. Gashi nan Allah ya nuna mata ikonsa a kanta. Ba kai ka sa Zura a mota ba, sai ga wasu mata da miji sun ƙaraso wurin. Matan na ganin Zura ta yi saurin ƙarasowa ta wanke mata maruka lafiyayyu guda uku a fuskarta. Har sai da yatsanta ya fito da kyau. Cikin kuka ta ce, "Allah ya isa tsakanina da ke. Kin raba ni da ‘yata ƙwallon ɗaya a duniya da na daɗe ina addu'ar Allah ya bani. Yanzu an ce ba zan ƙara haihuwa a duniya ba. Zura, ba zan yafe miki ba. Kuma in Allah ya yarda haihuwa sai dai ki ga wasu na yi ba dai ke ba. Allah kuma ya jarabce ki da bala'in son haihuwa ba tare da kin samu ba. Muguwa kawai mai zuciyan kafirci." Tana kuka haka take zage-zage Zura. Mijinta yana kama ta tana fusgewa. Ji take kamar ta shaƙe Zura a ran wurin. Ta mutu kowa ya huta. Haka Zura ta ga izina. Ita ma sa ta aka yi a cikin can aka wuce da ita. Idonta akan Ra'is da ke riƙe da hannun matarsa a cikin soyayya. Matso ƙwalla ta yi daga idonta, cikin sanyin murya ta ce, "Allah ya isa tsakanina da ke, Mom. Allah ya haɗa ki da azaban kabari mai tsanani. Ban yi sa'ar uwa ba. Ya Allah, idan addu'ar matancin alkhairi ne, ya Allah kar ka bani haihuwa ko don kan na jefa rayuwar ‘ya'yana cikin haɗari, kamar yadda mahaifiyata ta yi min." Haka aka watse a kotun, ran kowa ya yi sanyi. Ranar da aka yanke za a yi wa Haulatu hukunci aka kuma taruwa. Ba tare da ɓata lokaci ba aka rataya ta. Ana kallo ta dinga girgiza har ta yi tsit alamar rai ya yi halinsa. Su Mudi kuma sai da Ra'is ya cika musu alƙawarin da ya ɗaukan musu. Kowa ya bashi miliyan 2. Sannan kuma masu secondary school certificate ya nema musu admission a various university. Zuwa lokacin su Ummu sun daina fushi da su. Bayan sun yi musu bayanin abin da ya faru, Sarish Martini ta koma makaranta, inda ta samu an yi nisa sosai. Amma Allah ya taimaka Aiza tana taimaka mata da abubuwa. Ashe Ra'is ya samar da ita abin da yake faruwa tun lokacin. Shi yasa Sarish ba ta yi musun abubuwa da yawa ba. Ina labarin Ikilima? Magana ta yi nisa tsakanin Fawaz da Laure, inda uncle ɗinsa, wato ƙanin mahaifinsa, da kuma yayan mama suka je Yola don nema masa izini a wurin Malam Buba. Malam Buba ya yi murna akan wannan lamari. Sannan kuma yaron ya burge shi yadda ya riƙe alƙawari.
Kamar yadda ya ɗauka tun farko na cewa zai kai masa 'yarsa makaranta, kuma ya ɗauki duk wani nauyinta. Dama tun farkon zuwansu ya lura da cewa Fawaz na son Laure, musamman yadda ya ruɗe da ya ji cewa akwai wadda ke neman aurenta kafin shi. A wurin suka tsaida magana cewa tana gama zana jarabawan WAEC sai a fara shirye-shiryen auren. Duk wannan bidiri da ake, bai taɓa nuna wa Ikilima cewa yana shirin ƙara aure ba. Ita ma Ikiliman ta fita a harkansa. Abin da zai ba mai karatu mamaki shine, ko da ta ji labarin kai mahaifiyarta gidan yarin da aka yi da kuma zamansa a kotu, duk bai sa ta je ba. Ita kawai yadda za ta yi ta recovering kuɗinta da kuma kayayyakinta kawai take. Har aka rataye Haulatu, Ikilima na yawo daga garin nan zuwa garin can, sai ka ce ba mahaifiyarta ba. Daga ƙarshe ma da Fawaz ya yi mata magana sai cewa ta yi, ai kowa da makwancinsa, ita abin da ta aikata ne ta ga sakayyarta, Allah ya yafe mata, ma haɗu a can idan Allah ya sa. Wannan maganar da ta ba ƙaramin girgiza duniyar Fawaz ya yi ba. Lallai yanzu ya gama sarewa da lamarin Ikilima. Uwa fa. Haba, ai ko yaya uwarka take, ba za ka taɓa buɗe bakinka ka faɗi irin wannan abin a kanta ba. Yau shekaran su 5 da yin aure da ita. Sai yau ne ya buɗe baki ya ce alhamdulillah da Allah bai ba su haihuwa da ita ba. Duk yadda Sarish ta yi da Umma akan ta bari su dawo nan gida mai tama da zama. Bin Ummu ta ƙi, ta ce akan me, bayan an gama soyewa ana neman ƙonewa shine za ta ce za su dawo nan. Bayan yanzu kwata-kwata Ra'is bai da sa ido. Ranan ganau ce ba jiyau ba. Ta kama shi yana lamutsa 'yar mutane a kanta na kicin. Bakinsa dumu-dumu akan Bobby nata. Ina za ta iya da wannan rashin kunya? Yanzu ai tunda Babba ya ji sauƙi sosai, tafiya ce kawai ta rage. Bata ga amfanin zamansa ba. Shi kuwa Ra'is kaman ya ji daɗin hakan ba kunya. Ya sunkuci matarsa suka koma gida. Ana shan love ba kama hannun yaro. Watan su 3 da koma gidanta, Sarish ta fara rubuta exam na first semester nata. Sati 2 suka yi suna rubuta jarabawar. Suna gama, Ra'is ya yi booking musu flight zuwa Dubai wurin su Jadda. Har da su Baffa da su Mami su Umma gaba ɗaya za a yi tafiya. A ranar da suka sauka a ƙasar ba ƙaramin tarba suka samu mai kyau daga wurin su Jadda ba, musamman Sarish. Kowa da ɗakinsa aka bashi. Dama Ra'is yana da ɗakinsa na musamman wadda Jadda ta ajiye masa a gidan, tunda ita kaɗai ce sai masu aiki. Ba ƙaramin jin daɗin zuwan su ta yi ba. Da dare bayan sun gama cin abinci an zauna ana hirar yaushe gamo. Sarish na zaune a gefen Jadda, inda Ra'is kuma yake zaune a kujeran da ke gefen su. Sai faman tokare ta yake da ƙafa. Ita kuma ta yi mukus ta ƙi juyawa ta kalle shi. Takaici kamar zai mutu. Idea ya faɗo masa, ya miƙe yana miƙa da hamma. Wai duk kawai a san yana jin bacci, amma ya ga yarinyar bata da ko niyyar miƙewa ta bi shi. Ganin haka yasa ya ce, "Rish, mu je ki duba min kayan bacci." Tun kafin ta yi magana Jadda ta tara numfashinsa ta ce, "Ban gane ta je ta duba maka kayan bacci ba. Yanzu an zo hutun ma ba za ka bar ta ta huta ba? To ka je ɗakin ma ba za ta kwana a can ba, da ni za ta kwana." Da sauri ya kalle ta shagwaɓe ya ce, "Jadda." Harara ta banka masa. Ummu da Baffa suna murmushi kawai. Sarish kuwa hegiyar ta yi wani luf da kanta saman cinyar Jadda sai ka ce wata maye. Raihan kuwa na zaune yana chatting da Aiza ƙawar Sarish. Tunda ta zo gidan Umma gaida Baffa suka haɗe kamar magnet an ƙulla love. Ganin duk sun share shi ya kalli Sarish suka haɗa ido ya mata wani wild glare. Yana hura hanci ya wuce ɗakin nasa yana make Raihan a ƙeya saboda wani murmushi da ya ga yana yi. Dariya su Ummu suka fashe da shi ita da Baffa, su ma suka miƙe zuwa ɗakin su. Tare suka shiga ɗaki, ta wuce bathroom ta yi wanka. Sai da ta fito da tawul daidai cinyarta ta tuna ai ba kayanta a ɗakin Jadda. Dole fa ta je can ɗakinsa. Kallon Jadda ta yi ta ga ta kwanta har ma ta fara bacci. Sadaf sadaf ta nufa hanyar ƙofa bayan ta zumba da hijabi a jikinta ta fito daga ɗaki. A hankali ta sa hannu ta murɗe handle na ƙofar kamar tana tsoron wani ya kama ta. Wani daddaɗan ƙamshi ne ya ratsa ta har wani limshe ido ta yi. Rufe ƙofar ta ji an yi da sauri ta juya ta gan shi tsaye a bayanta. Ya wani zuba mata wannan limsassun idanun. Rufe ƙofar ta ji an yi da sauri ta juya ta gan shi tsaye a bayanta. Ya wani zuba mata wannan limsassun idanun nasa. Irin finally ɗin nan ta shigo hannunsa. Bude baki ta yi za ta yi magana. Ya yi saurin toshe mata shi. A hanyar haɗa bakin su wuri ɗaya ya fara bata hot kisses masu zafin gaske.
Sosai yake sumbatar ta har sai da ya ga ta saduda. Cak ya ɗauke ta zuwa gado ya kwantar. Hijab na jikinta ya kwaɓe, ya kwance tawul nata, shi ma ya yasar a ƙasa. Danƙan boobies ɗinta ya fara ya matsawa son ransa yana kissing nata. Har ta fita a hayyacinta daidai lokacin da ya sa ɗaya baki ya fara tsotsa ta tana da Jadda. Kar fa ta tashi ta neme ta. Cikin sauri ta fara tura kansa daga ƙirjinta tana girgiza masa kai. Idansa da ya ja ya buɗe ya kalle ta. Cikin sanyin murya ya ce, "Baby, what is it?" Hawaye na tare a idan da ta fisgo numfashi kamar wacce ta yi damba ta ce, "Nuri, Jadda fa?" Yar guntun tsaki ya ja ya ce, "Haba shi. Yanzu akan Jadda zaki wahalar da kanki, ni ma ki wahalar da ni? You know I can't live without you. So also you, please now." Ya faɗa yana kuma cafkar bobs ɗinta. Wani numfashi ta sauke ta mai da hannunta cikin lallausan gashin kansa. Tana yamutsawa. Wasa ya yi nisa har ita ce ta wani wangala masa ƙafa. Tana jira ta ji ta a cloud nine. Jin ya tsaya ya sa ta buɗe ido a wahalce ta ce, "No." Yar Smith ya ce, "Don't worry, tun da baki so. Tashi kawai ki je ɗakin Jadda, ni ma na haƙura. Kawai Allah zai kawo min sauƙi." Yar kuka ta fashe masa da shi. Ku ji wannan mutumin zai yi mata katsalandan. Miƙewa ta ta jawo shi ya kwanta, ita kuma ta haye samansa. Kafin ya yi wani yunƙuri ta kama abarta ta luma. Aiki take ba gaggautawa, sai numfashinsa da gurnani kake ji yana tashi. Ba dan Allah ya taimaka ƙofar ɗakin is soundproof ba, da babu abin da zai hana idan mutum ya zo wucewa ta wurin ya ji me suke yi. Bata fi minti 2 ba ta kwanta ya rab a ƙirjinsa, wai ita ta gaji kenan. Cikin zafin nama ya juyo da ita, ta koma ta kwanta. Kwashe kafafunta ya zuba saman ƙirjinsa, ya koma bakin aikinsa. Bugu yake mata ba na wasa ba. Styles daban-daban suka yi ba tare da ita ta gaji ko shi ma ya gaji ba. Abincin ƙarfe 10 har 1 da wani abu kafin suka sassauta wa junansu. Kwanciya ya jawo ta saman ƙirjinsa suna mai da numfashi. Sai tattausan lafazin suke faɗa wa junansu. Sai da suka dan huta kafin ya ɗauke ta suka wuce toilet. Ya yi mata wanka suka fito. Nafila suka yi su biyu, ya ga tana shirin fita a ɗakin. Bata rai ya ce ta dawo, ba don taso ba haka ta koma ta kwanta. Ta gudun da ne jikinta yana gama shiri shi ma ya hauro. Ya jawo ta jikinsa suka yi bacci tare. Da asuba Jadda ta farka ta goyon ba Sarish ba alamunta. Dama ta san za a rina tunda ta ga yadda suke ta mannewa junansu. Ta san dole za ta saci hanya ta je. Bata damu ba, ta yi alwarta ta zo ta yi sallah. A can ɗakin makara suka yi, ba su tashi da wuri ba. Sai ƙarfe 6 da kaɗan. Sallah suka yi a gurguje suka yi wanka, still bacci bai ishe su ba. Suka koma abinsu. Nigeria. Shirye-shirye ake yi na bikin Sanato da amaryarsa Laure. Yadda yake rawan jiki a wannan auren ko auren fara albarka. A nan Abuja gidan mama Laure take, bata barta ta koma cin riga ba. Gyara na musamman ta sa ake mata, ba na wasa ba. Komai ya canja a jikin Laure, ta yi wani fresh. Fatarta ta yi lugui-lugui, gashi ta ƙara fara, masha Allah. Ikilima ba ta da masaniya akan wannan auren har yanzu. Kullum dai tana ganin Sanato yake fita a gida. Ko weekends ne baya zama. Bata kawo ranta komai ba, tunda dama ba wani zama ta dame shi da ba wani zama take da shi ba. An shiga satin biki ranar Thursday. Mamma ta haɗa wa Laura kayanta, za a kai ta Yola. Sai idan an ɗaura aure sai su dawo da mijinta. Motoci huɗu suka yi convoy suka tafi da ita. Mamma bata bari Fauzi ya ganta ba. Kamar zai yi kuka, sai dai fa kafin su isa Yola. Kiran da ya mata ya kai sau 100. Dan minti-minti zaka ji ya danna mata kira. Yana tambayar ta ko akwai wata matsala. Da yamma lis suka iso garin Yola. Da suka ɗau hanyar ƙauyensu har za ta ce ko dai ba hanyar ba ne saboda irin gyara da suka an yi wa hanyar. Yanzu lafiyayyen titi ne mai kyan gaske aka shimfiɗa daga cikin garin Yola har ƙauyen, ba kamar da ba da duk laka da tabo suka cika shi. Baka isa ne ka wuce da mota ba a lokacin damina. Ga kuma street light masu hasken gaske suna haska hanyar tun daga cikin gari. Bata kuma shiga tsananin mamaki ba sai da suka iso cikin ƙauyen. Da wata katafaren makaranta ta fara cin karo, upstairs gini na zamani. Ga asibiti shi ma an yi lafiyayye, mutane suna shiga da fita. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.